العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Litinin 15 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. Kafin mu fara karatu akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, malam dan Allah ina neman bayani akan salatul ghaibi. Jazakallahu khaira. Salatul ghaib ita ce sallar da ake yi wa mamaci alhalin gawar bata na. Idan mutum ya mutu ko dai a wajen da ake tsammanin ba za a yi masa sallah ba, to musulmi suna iya masa sallah a sassan duniya. Kamar mutum ya mutu a wata ƙasa ta kafirai, ko kuma a nemi gawarsa a rasa ya ɓata ɓat. To irin wannan lokaci musulmi sukan haɗu da liman a yi sahu, sai a yi masa sallah irin ta gawa tare da cewa gawar ba ta gaban liman. Wannan shi ake kira da salatul ghaib. To sannan ana iya yi wa mutum irin wannan sallar idan ya zama wani mutum ne mai daraja a cikin al'umma, don girmamawa, don mutuntawa, a matsayin wani award, lambar girma ko lambar yabo da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a bawa mutanen kirki bayan mutuwarsu. Wannan ma yana daga cikin dalilan da ke sa a yi salatul ghaib. Yadda ake sallar gawa haka ake yin ta, ba ta da bambanci da sallar da ake wa gawa, gawar tana nan. Komai za a yi daki daki, dalla dalla. Bambancin kawai wannan gawar tana nan, waccan kuma gawar ba ta nan. Wannan shine salatul ghaib. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce malam tambaya ta ita ce, idan na yi tafiya zuwa wani gari aiki wanda zai ɗauki wata ɗaya ko biyu, shin zan iya yin sallar ƙasaru har sai na dawo? Eh, za ka iya. Sallar ƙasaru ba ta da iyakan lokaci. In dai mutum yana halin tafiya to yana da damar ya yi ƙasaru ko lokaci nawa zai yi, har fa sai in ya dawo. Kuma kana da damar ka ci gaba da cika sallarka. Ita ƙasaru ba dole ba ce, rangwame ne Allah ya yi ma, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi, amma yin ya fi rashin yin. To haka nan ma shan azumi ga matafi, idan mutum yana halin tafiya zai yi ta shan azumi har sai ya dawo, amma shi ma ba dole ba ne. In ka ga dama duk da kana halin tafiya za ka iya ci gaba da yin azuminka, amma fa shan azumin ya fi cika azumin falala. Da haka wannan shine mazala ya yi tafiya, ya yi ƙasar kwana 8, ya yi ƙasar kwana 15, ya yi ƙasar kwana 20 da wani abu. Da haka sallar ƙasar ba ta da iyaka. Duk da a mazhabin malikiya suna cewa in ta wuce kwana 3 a cika, amma da wannan ya saba wa doron nassi. A nassi kana iya wuce kwana 4, kana iya wuce kwana 10 ma har sai ka dawo garinku. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya ƙara wa malam ilimi da nisan kwana, amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce dan Allah mu muna roƙon a taimaka a dinga fassara, a rinka fassara mana wasu ayoyin da ake reference da su, domin mu ƙananan ɗalibai ne. To za mu iya ƙoƙari. Idan an ce duk ayar da aka jawo sai an fassara bayan wacce ake tsakiya da fassarar tata, to tafsirin ai zai zama biyu kuma zai yi tsawo. A hakan ma za ku ga ai dagewa muke muna turawa. Wani lokaci in za mu tsawwala cikin bayani mu faɗaɗa, bai wuce a zama ɗaya mai aya ɗaya ba. Amma a hakan ana da yin iya ƙoƙari ne a takaita, sai ka ga wani lokaci an yi aya 3, wani lokaci aya 4, in an yi da yawa ai aya 5. To wannan abin da ke sa nauyin Da rashin saurin shine wasu ayoyin da ake kawowa don su tallafi ayar da ake fassarawa ɗin ma'anar ta fito. Domin shi Ƙur'ani yana da matakai na fassara. Farkon abin da ake so mai fassara Ƙur'ani ya yi shine ƙoƙarin kawo ayoyi makamantan wacce yake fassarawa. Domin shi Ƙur'ani ya fassara kansa da kansa. Kuma tafsirin da ya fi kowanne shine ka fassara Ƙur'ani da Ƙur'ani, tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Na biyu shine ka fassara Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin manzo Allah ya fassara Qur'ani kuma tafsirinsa ya fi na kowa. In ka cire wanda Qur'ani ya wa kansa da kansa, to sai wanda manzo Allah ya masa. Domin Allah madaukakin sarki ya ce Annabi ya yi wa mutane bayanin Qur'ani. Wa nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar ma da Qur'ani dan kai wa mutane bayani. To hadisai sun bayyana ayoyi da ma'anoninsu, da haka idan kana so mutane su fahimta, ka kawo waɗannan hadisan sai ka fassara musu da su. Sannan tafsirin Qur'ani da maganganun sahabbai da maganganun malamai magabata, wani lokaci fassara Qur'ani da tsantsar yaren Larabci, a ce aya kaza ko kalma kaza ma'anarta a Larabci kaza, sai a ɗan tsatsakuro maka waɗansu misalai. To wannan duk shine abin da ake nufi da tafsiri. Yasa zaka ga wasu daga cikin malamai sun yi tafsiri volume 100, wani ma sama da haka. Akwai tafsiri mai volume 800, volume 800, akwai masu volume 40. Wannan duk shine dai tafsirin. Amma abin da muke ganin ana yi a ƙasar Hausa ba wannan ba, wannan ba tafsiri sunansa ba, tarjama ake ce masa, fashin baki. Kawai a ce ƙala ya ce, ja'a ya zo, wannan ba tafsiri ba ne, wannan tarjama ce. To dai za mu iya ƙoƙari kamar yadda ka roƙa insha Allah, ko ba a samu duka ba, ba za a rasa duka ba. Ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, ko ma la yudraku julluhu la yutraku kulluhu, da babu gwanda ba daɗi. Sannan sai ce idan mai azumi ya yi wani saɓon Allah kamar ƙarya ko giba, kaga giba shine gulma ko shine yayi da mutum kai, shine giba. To idan mutum ya yi ƙarya ko ya yi da wani, yaya zai gyara azuminsa? Zai gyara ne ta hanyar istighfari, domin istighfari shine yake gyara dukkanin wani laifi da bawa yawa Allah. Sai dai idan ya zama laifin a cikinsa akwai haƙƙin wani, to sai kai abin da ake kira da raddul mazalim. Kamar kai ne ka yi sata, kaga sata laifi ne da kai wa Allah, amma a ciki akwai haƙƙin wani, ka taɓa kayan wani. To ko ka ce Allah na tuba, shi Allah zai yafe maka iya nasa ɓangaren ne, yanzu saura ɓangaren mai kaya, to shi kuma sai ka je ka mayar masa da abinsa. To in ka haɗa wannan biyun shine Allah ya yafe maka, ka tuba kuma ka yi abin da ake kira da raddul mazalim. To amma wannan a cikin abin da ya shafi haƙƙin mutane kenan. Amma idan zunubi tsantsar haƙƙin Allah ne kaɗai a ciki, to in kai istighfari tare da kyakkyawan niyya tsakaninka da Allah, to Allah ya yafe maka. To sai dai ƙarya a wani lokaci kafin Allah ya yafe maka ƙaryar da kai, sai ka dawo ka gyara. Idan ƙarya ce wacce ta shafi abin da ya shafi ilimi, ga yadda abu yake sai ka ce ba haka ba, ko ka canja shi, ko kai fatawa da son zuciya, ko ka ce Allah ya ce alhalin bai ce ba, ko ka ce annabi ya ce alhalin bai ce ba, to kafin fa ka tuba Allah ya karɓi tubanka, sai kuma ka dawo ka ƙaryata kanka da kanka, ka gaya wa mutane cewa abin nan da nace muku Allah ya ce, to gaskiya Allah bai ce ba, kuskure ne. Abin nan da nace muku annabi ya ce, gaskiya annabi bai ce ba, kuskure ne. Ko abin nan da nace muku halal ne, ba halal ba ne, haramun ne, kuskure ne. Wannan shine sharaɗin tuba ga wanda ya ɓoye gaskiya ko ya canja gaskiya. Allah ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, sai ce illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu, sai ce fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Allah ya ce waɗanda suke ɓoye gaskiya bayan mun riga mun bayyana ta ga mutane a cikin littafi, ma'ana ko dai a aya ko a hadisi, Allah ya ce ga yadda abu yake, kai kuma sai ka zo ka ɓoye, sai ka ki faɗa, ko ka canja fassara, ko ka ce ba haka ba ne, dan ka san mutane ba za su gane ba.
Ko kuma sun baka amanna, suna ganin ba za ka ha'ince su ba, ba za ka yi musu ƙarya ba. To sai kuma daga baya sai imani ya zo maka, sai ka gane wannan abin da kai laifi ne, sai kake so ka tuba. To ga hanyoyin tuba. Amma kafin haka Allah ya ce masu irin wannan laifin ula'ika yal'anuhumullahu, irin su ne Allah yake tsine musu da kansa. Wa yal'anuhumul la'inuna, kuma duk wata halitta mai tsinuwa ita ma sai ta tsine musu. Allah zai sa duk halittu su tsine musu a ranar tashin alkiyama. To shine sai Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai wanda suka tuba, wa aslahu suka gyara, wa bayyanu suka yi bayani, ma'ana suka zo suka karyata kansu da kansu, suka nuna abin da suka yi ɗin nan ba daidai ba ne. Sai Allah ya ce fa ulaika atubu alaihim, to irin waɗannan su ne kaɗai nake karɓar tuban su in sun yi irin wannan laifin. Wa ana tawwabur rahim, ni kuma mai karɓar tuba ne kuma mai jin kai ne, in ji Allah. To da ka ire-iren waɗannan abubuwa idan mutum ya yi su, to tuban su ba shine kaɗai ka ja lazumin istighfari ba, a dole kuma sai ka tashi kayi wani aiki. To amma in ba irin waɗannan ba ne, to sai ka yi istighfari. Yanzu kamar mutum ya zama cewa yana azumi kuma ya bar sallah har lokacin ta ya fita, to kaga wannan ya aikata laifi babba. Tuban shine ya istighfari tsakaninsa da Allah, domin barin sallah laifi ne wanda ya shafi bawa kawai da mahalicci, babu haƙƙin wani a ciki. To amma idan laifi ne na kayi wa wani sharri, ko kai masa ƙarya, ko kayi gulmarsa, to sai ka je ka nemi yafiyarsa bayan ka nemi yafiyar Allah subhanahu wata'ala. Sai dai malamai suka ce idan abin zai jawo fitina, garin ka je ka gaya masa ku yafi juna, in kuma ka gaya masa faɗa zai kaure, to kar ka faɗa masa, sai dai ka yi masa addu'a, Allah ka yafe masa, Allah ka ji kan wani. Wannan istighfarin da za ka yi masa da addu'o'i na alkhairi sai ya zama kamar an fanshe na wancan haƙƙinsa da ka shiga. To amma in dai ka ɓata shi a wajen mutane, to fa sai ka je ka wanke shi wannan. Yanzu kila a wata majalisa ce ka zauna ka ci naman sa, kai masa ƙarya, kai masa sharri, shi bai sani ba. To yanzu sai ka dawo majalisar ka ƙaryata kanka, wannan abin da na gaya muku game da wani gaskiya ba haka ba ne. Amma ba sai ka je ka same shi ka gaya masa ba, domin wani daga cikin mutane in ka je ka ce za ka gaya masa kai masa laifi, to kuma in ba ya wasa ba rigima sai ta kaure tsakanin kai da shi, maimakon gyara sai kuma a samu barna. To wannan shine. To sannan sai tambayarsa ta gaba ya ce idan mutum yana barci ya farka sai ya samu iyalinsa suna wasa da shi cikin Ramadana saboda ba su yin azumi, to shi yaya zai yi? To abin da zai lura da shi shine wasan zai iya jawo masa fitar wani abu daga jikinsa. Idan wasan zai iya jawo masa fitar wani abu daga jikinsa, dole ya dakatar da su, ya hana su. Amma idan wasan ba zai jawo wani abu ya fita daga jikinsa ba, ba laifi ba ne dan mai azumi yayi wasa da matarsa, amma ya zama wasan ba zai wuce gona da iri ba. Nana Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yuqabbilu wa huwa sa'im wa yubashiru wa huwa sa'im wa kana amlakakum li irbihi. Manzala yakan rungumi jikin iyalinsa alhalin yana azumi, yakan sumbanci iyalinsa alhalin yana azumi. Amma Nana Aisha ta ce ku sani fa ya fi ku mallakar sha'awar kansa. To shine malamai suka ce in dai ka san wasa da iyali kana azumi zai iya jawowa wani abu ya fita daga jikinka, to a dakatar da shi. Amma idan ba haka ba, to wannan babu laifi, addinin musulunci bai hana ba. Tambayarsa ta huɗu ya ce ko turaren wuta yana karya azumi? Turaren wuta baya karya azumi, kwalli baya karya azumi, makilin da brush ba sa karya azumi. Duk ire-iren waɗannan abubuwa da muke guje musu lokutan azumi, a zahiri a shari'a ba sa karya azumi. Sharaɗin abin da yake karya azumi sai ya cika sharaɗi biyu. Abu na farko, abin ya zama abinci. Abu na biyu, ya zama ya shiga ta hanyar abinci. Ka riƙe wannan ka'idar, abinci kuma ya shiga ta hanyar abinci. To sannan na uku shine ya zama kuma an san abincin ne kuma ya shiga ta hanyar abincin ana ne, wannan ya karya azumi. Hanci hanyar abinci ce, baki hanyar abinci ce, ido hanyar abinci ne, kunne ma yana iya kai saƙo maƙogwaro ya shiga ciki. To amma duk abin da ya shiga ta waɗannan hanyoyin in ba abinci ba ne bai karya azumi ba. Yanzu kwalli shi ba abinci ba ne amma yana shiga ta ido. Wani lokaci ka sa kwalli sai kai kaki sai ka ga kwallin ya biyo ta maƙogwaranka, bai karya azumi ba.
An gane ko? Za a iya ɗiga maka maganin ciwon ido ko maganin ciwon kunne, kuma ka yi kaki ka ji makakinsa a ne a makogwaranka, amma ba abinci ba ne, bai karya azumi ba. Za ka iya yin brush da makilin, makilin ɗin ya ɗan subuce ya shige cikinka, amma bai karya azumi ba saboda ba abinci ba ne ba. Amma ruwa abinci ne, hanci hanyar shiga abinci ce, wajen alwala in ka shaƙi ruwa zai iya shige maka, ko in ka wanke fuska ruwa zai iya bi ta idonka ya shige maka. To amma duk da haka bai karya azumi ba saboda ba niyyar shan ruwa kake da ita ba. To amma abin da shari'a ta ce shine sai a yi saisa saisai. Idan mutum yana azumi wajen shaƙa ruwa da facewa in yana alwala ana yin sa sama sama, ba kamar in baka azumi ba. Kamar yadda ya zo a cikin sunan na Imam Abu Dawud, hadisul Laqit ibn Sabira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bashi labari game da alwala. Ya tambayi annabi ya ce akhbirni anil wudu, ba ni labari ya zan ke yin alwala. Sai annabi ya ce isbighil wudu'a, ka rinka kyautata alwalarka, wa khallil bainal asabi'i, in ka zo wanke kafa ko hannu ka rinka ciccuɗa ɗan yatsu. Sai ce wa balik fil istinshaq, in ka zo shaƙa ruwa ka rinka yi da kyau sosai. Sai ce illa an takuna sa'iman, sai dai in azumi kake. In azumi kake to kai saisa saisai, domin ruwa abinci ne, hanci hanyar shigan abinci ce, to kada ka yi gangancin kora ruwa ta hanci. In kai hakan da gangan alhalin kana azumi, to azumin ka na iya lalacewa. Da haka waɗannan abubuwa dai da na faɗa ba sa karya azumi. Kamar allura ce, in dai ba a madadin abinci ba ce, allurar zazzaɓi ce, wannan duk ba ta karya azumi. Duk da wani lokaci in an yi mutum allura zai iya jinta a maƙogwaransa, amma duk da haka ba ta karya azumi. Amma duk allurar da za a yi maka dan ta baka ƙarfi a madadin abinci, to wannan allurar tana karya azumi, mai azumi bai halatta ya yi ta ba. Tambayarsa ta biyar ya ce Alƙur'ani ya ce Annabi Ibrahim alaihi salam ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne, to shi wane yare ne ko jinsi ne? To Yahudanci addini ne ba ƙabilanci ba ne, Nasaranci addini ne ba ƙabilanci ba ne, ma'ana ba yare ba ne, kamar yadda Musulunci addini ne ba yare ba ne. Yanzu kaga Hausa yare ne, Inyamuranci Ibo kenan yare ne, Yarbanci yare ne, amma Musulunci fa addini ne. Shi yasa addinin Musulunci zaka samu Bahaushe, Babarbare, Ibo, Kanuri duk musulmai ne, saboda shi addini daban yare daban. To shi ma Yahudanci addini ne, Nasaranci addini ne, Musulunci addini ne. To Yahudawa suna tutiyar cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne, ya bauta wa Allah da addinin Yahudanci. Nasara ma suka ce Ibrahim ba Nasare ne, ya bauta wa Allah ne da addinin Nasaranci. Sai Allah ya ce duk ƙarya suke yi. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Ibrahim ba ba Yahude ba ne, Ibrahim ba ba Nasare ba ne, shi Ibrahim musulmi ne. Balma shi ne asalin wanda ya sa wa musulmai sunan musulmai. Shine Allah ya ce millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Tafarkin babanku Ibrahim shi ya raɗa muku sunan musulmai. Iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Shi Allah ya fara tallata wa musulunci, ya ce Ibrahim ka musulunta. Qala sai ya ce aslamtu li rabbil alamin, na musulunta, na miƙa wuya ga Allah ubangijin talikai. Kuma ya ta tarbiyyar ƴaƴansa su zama musulmai. Ya rinka addu'a rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Da ya zo zai mutu ya tara ƴaƴansa ya musu wasiya. Shine Allah ya ce da Yahudawa am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut wa wasa biha Ibrahim kai wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub. Annabi Ibrahim yayi wa ƴaƴansa wasiya lokacin da zai mutu, jikansa ma Yaqub shi ma da zai mutu yayi wa nasa ƴaƴan wasiya, amma wasiyar ta zama daidai da daidai, duk da Ibrahim bai ga Yaqub ba, sai da Annabi Ibrahim ya rasu sannan aka haifi Annabi Yaqub, jikansa ne amma ba su haɗu ba. To amma kuma sun yi wasiya iri ɗaya, sai Allah yake gaya mana shine wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu. Ibrahim yawa ƴaƴansa wasiya, jikansa Yaqubu shi ma yawa ƴaƴansa wasiya duk lokacin mutuwa. Suka ce ya bani ya inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun.
Ku ƴaƴanmu, Allah ya riga ya zaɓa muku addini, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmai. To wannan shine bambancin Yahudanci a matsayin addini ko ƙabila. Abinda na fahimta, shi mai tambayar ya ɗauka Yahudanci yare ne. Yahudanci ba yare ba ne, addini ne. An gane ko? To shi kuma a ka'idar addinin Yahudanci bai sauka ba sai bayan Ibrahim ya bar duniya. Ibrahim ma kwata-kwata bai san addinin Yahudanci ba, saboda su waɗanda Allah ya aiko wa da addinin Yahudancin jikokin Ibrahim kenan, ta hanyar ɗansa Ishaqa, ta hanyar ɗan Ishaqa Yaqub. Mun ce ‘'ya'yan Yaqub guda 12 su ne suka haifi mai ƙabilun Yahudawa. Ƙabilun Yahudawa. Kila wannan kalmar da na faɗa shi yasa zaka fahimci cewa Yahudancin kamar ƙabilanci ne, ba ƙabilanci ba ne. Sai dai su ‘'ya'yan Annabi Yaqub guda 12, addinin da suka bauta wa Allah da shi shine Yahudanci, shi yasa sai ake ce da su Yahudawa. Kamar kai ne musulmi ne sai a ce musulmi. Za a iya juya kalmar ta koma kamar ne kamar ƙabilanci, amma dai asali addini ce, ba ƙabilanci ba ce ba. Musulmai abu ɗaya ne, musulunci abu guda ne, amma kana iya samun masu bambancin ƙabilanci a cikin musulunci. To amma shi addinin Yahudanci, abin da yasa ya bambanta da na musulunci, addini ne na iya 'ya'yan Annabi Yaƙub. Duk wanda ba su ba, in ma ya bauta wa Allah da addinin, aikin banza ya, ihon ka banza ne. Addini ne na ƙabila ɗaya ko na zuri'a ɗaya. Yanzu kaga shi musulunci ba addinin ɗan wata ƙabila ba ne koma bayan wata, addinin duk duniya ne. To amma shi Yahudanci ba haka ba ne. Allah ya aiko da addinin Yahudanci don ‘'ya'yan Annabi Yaƙubu da jikokinsu kaɗai su bauta masa da shi. Shi yasa su kansu Yahudawan har gobe suna faɗar wannan: duk wanda ya shiga addinin su aikin banza yayi. Allah baya karɓar Yahudanci sai daga gare su. Addinin su ne su kaɗai, addinin iya gidansu ne su kaɗai. Na fata an gane. To su ko wannan addini Allah ma bai saukar da shi ba sai bayan Ibrahim ya bar duniya. To ya za ka zo ka ce kuma Ibrahim ba Yahude ne, bayan Yahudancin ma ba a saukar da shi ba, wanda za su Yahudancin ma ba a haifi babansu ba, balle ya zo ya haife su sai bayan Ibrahim ya bar duniya? Da haka idan ka ce Ibrahim ba Yahude ne, ka zalunce shi. Har Ibrahim ya bar duniya ba a haifi Yakubu ba, ballantana ya haifi ‘'ya'yansa guda 12, ballantana Allah ya saukar musu da addinin da za su bauta wa Allah da shi. Haka Ibrahim ba Yahude ba ne ba, amma tabbas Ibrahim musulmi ne. Me yasa Yahudawa suke ta ƙoƙarin sai sun kakaba wa Annabi Ibrahim Yahudanci, Nasara suke ta ƙoƙarin sai sun kakaba wa Annabi Ibrahim Nasaranci? Saboda ka'idar nagari na kowa mugu sai mai shi. Shi Ibrahim babu wanda ya samu darajar da ya samu a cikin annabawa, na kowa yana son sa a duniya. Shi kaɗai Allah ya wannan albarkar, saboda ya roki Allah: waje alli lisana sidiqin fil akhirin. Allah, duk wanda zai zo bayana ka sa su zama suna yabona. Da haka shi Ibrahim ko ba ma guje yana son Ibrahim. Mutanen Makka maguzawa ne kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da musulunci. Wasu su bautar rana suke, bautar gumaka, bautar iska, bautar kaza, amma suna son Ibrahim, suna tutiya da shi. To haka nan Nasara su ma suka zo suna son Ibrahim, suna tutiya da shi. Sauran annabawa zaka ga wani ne ke son su, wani baya son su. Yanzu kaga Yahudawa ba sa son Annabi Isa, su a wajen su Annabi Isa ma wal iyazu billah dan zina ne, su kuma a wajen su hukuncin dan zina a kashe shi. Shi yasa lokacin da Annabi Isa yake raye a duniya, Yahudawa sun yi ta attempting din kashe shi har sai da Allah ya ɗauke shi sama. Amma su a tunaninsu ma sun ma kashe shi. Wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Tutiya ma suke suna cewa mun kashe Isa, saboda su ganin su kashe shi ma ibada ne a wajen su. To kaga ballantana ma kai magana wai suna son sa ko su imani da shi, wannan bai taso ba. To haka Nasara, su kuma Nasara suna son Annabi Musa, amma Annabi Muhammadu ne ba sa so. Mu ne musulmi Allah ya ce mu so duka. To amma Annabi Ibrahim kowa son sa yake. Mu musulmi muna namu ne, Yahudawa suna nasu ne, Maguzawa suna nasu ne, Nasara suna cewa nasu ne. Shine abin da Bahaushe ya ce nagari na kowa mugu sai mai shi. To wannan yana daga cikin albarkar da Allah ya wa Annabi Ibrahim. To amma Allah ya ce ƙarya kuke yi, shi Ibrahim ga nasa, ga waɗanda suka yi kan addini irin nasa, amma ba ku ba. Kuma cikin malamai, kamar yadda malamai suke faɗa a wannan ƙasa tamu mai albarka, akwai daga cikin malaman da suka rayu a wannan ƙasa wanda Allah ya musu wannan tagomashi, shine Shehu Dan Fodiyo. Shehu Dan Fodiyo ma zaka ga in ba dan yanzu wata guguwa ta shedan da ta taso ba, aka samu wasu suna zagin Shehu da zumma cewa wai su Hausawa ne tsantsa, Don su haifar da fitina tsakanin kabilar Hausa da kabilar Fulani. Suna zagin Shehu, su ce wai Shehu shi ya zo ya ƙwace daulolin Hausawa, ya kaza ya kaza. Ba dan wannan ba, Shehu duk ƙasar Hausa, duk Afirka kowa son Shehu yake. Da bambancin fahimtar da ke tsakanin musulmi, amma za ga kowa yana son Shehu. Idan ka je wajen 'yan Shi'a, duk da taɗewarsu, amma za ka ga suna tutiya da Shehu Ɗan Fodiyo. Har makarantu suke sawa sunansa, su ce Fodiya Fodiya, saboda son Shehu Ɗan Fodiyo. In ka je wajen Ƙadirawa, su ce Shehu Ɗan Fodiyo ba ƙadiri ne. In ka je wajen Tijjanawa, su ce Shehu Ɗan Fodiyo ba Tijjani ne. In ka zo wajen mu Ahlus Sunna, mu ce Shehu Ɗan Fodiyo Ahlus Sunna ne. To Shehu Allah ya masa wannan albarkar. Kuma tabbas Shehu Ɗan Fodiyo Ahlus Sunna ne. Ba wai ka ce wani kaza ba ne, a'a, karanta tarihinsa, karanta rubuce-rubucensa, shi zai gaya maka waye shi, ba abin da aka jingina masa ba. Yanzu Annabi Ibrahim, in ka karanta Qur'ani, Qur'ani ne zai gaya maka waye Ibrahim. Amma idan wajen Yahudawa ka ji waye Ibrahim, kawai za ka ɗauka wani ba Yahuda ba Yahuda ne. In wajen Nasara ka ji tarihin Ibrahim, kawai za ka ɗauka Ibrahim ba Nasara ne mai sa cross a wuya. Amma Allah ce a'a, walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushriki. To haka Shehu Dan Fodiyo, in ka ɗauki littafin sa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, shi zai nuna maka Shehu wane ne. Shehu dan izala ne, Ahlus Sunna ne, mai ƙoƙarin rusa biɗa ne da kafa sunna. So wannan shine, Allah ya sa mu dace. A darasin mu na jiya mun cike da ƙarshen aya ta 46 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wato faɗin Allah: wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Ko ita za mu tashi alladhina yadhunnuna. To da haka mun tashi mun tsaya ƙarshen aya ta 55 daidai kenan, za mu tashi farkon aya ta 56.
45.
45, za mu tashi 46. To amma za mu sake komawa mu faro daga wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Kuma wannan shine darasin mu na 15 daidai a cikin surar, a cikin watan, amma na 13 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Allah ya ce wasta'inu, ku nemi taimako, bis sabri, da haƙuri, was salati, da kuma yin sallah. Jiya mun yi bayani akan menene haƙuri da kuma amfanoninsa. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce yana ba wa masu haƙuri lada ba tare da lissafawa ba. Duk wata ibada da za ka yi wa Allah, to ko shakka babu tana da adadin ladan da Allah ya ce mala'iku su baka. Idan azumi ne, in ka yi cikakke, an ba wa mala'iku ka'ida na yadda za su baka maki. In sallah ce ka yi ta cikakkiya, an ba wa mala'iku ka'ida na yadda za su baka maki. Amma shi haƙuri, Ubangiji maɗaukakin sarki ce ladansa bai da iyaka. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai masu haƙuri ne ake ba su lada ba a lissafawa. Malamai suka ce saboda shi haƙuri in ba dan shi ba, ba abin da zai yiwu. Sallan nan da kake gani, in babu haƙuri ba za ta yi ba, musamman sallan lokacin bacci, asuba, ana sanyi sanyi, kana jin daɗin bacci, kuma a ce as-salatu khairun minan nawmi, ka tashi ka yakice da sanyi, ka zo ka yi alwala da ruwan sanyi, kila sai ka yi tafiya daga nesa sannan ka zo masallaci. To amma duk ka daure kana haka. To kaga haƙurin shi ya baka damar ka zo ka yi alwalar, shi ya baka damar ka taho masallacin, shi ya baka damar ka datse baccin naka. Shi yasa komai da muke gani haƙuri ne. To haka nan saɓan Allah, abubuwa na saɓan Ubangiji suna da daɗi a ɗabi'ar ɗan adam. Duk abin da yake saɓo ne, Allah Maɗaukakin sarki dan ya jarabci bayi sai ya sa wa abin daɗi, ɗan adam yana so. To amma haƙuri da tuna Allah da tsoron Allah da fatan samun ladan Allah shi yake sa ka haƙura da daɗin da ke cikin saɓo. Ana kiɗa kana ji, amma sai ka tuna Allah ya umarce ka da ka tsare kunnanka, sai ka tashi ka bar wajen ko ka toshe kunnanka. Irin kiɗan nan mai daɗi wanda masu magana suke cewa wai ko malam ba zai ce ba daɗi ba, sai dai ya ce haram. To amma ka haƙura da jinsa. Za a je wajen sheƙi aya inda za a haɗu ƙila maza da mata, a yi fajirci, a yi fasikanci. Kai ma ɗan adam ne, za ka so a ganka a wannan wajen.
To amma sai kai haƙuri da wannan holewar saboda ka san za ka gamu da Allah, ka san akwai ranar da Allah zai tambaye ka, akwai ranar da Allah zai maka lissafin ayyukanka. To shi yasa malamai suka ce haƙuri iri uku ne. Akwai as-sabru ala ta'atillah, in ba da haƙuri ba ba za mu iya ba. Akwai as-sabru an ma'asiyatillah, haƙuri ga biran sabawa Allah, abubuwan saban kana ganin su da daɗi da sha'awa da burgewa, amma ka haƙura ka ƙi. To sannan kuma akwai as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima, haƙuri bisa ga ƙaddarorin da Allah yake jarabtar bayi da su marasa daɗi. Kuɗinka su faɗi, ka yi haƙuri sai Allah ya baka lada. An gane ko? Wata mummunar ƙaddara ta same ka, ka yi haƙuri sai Allah ya baka lada. To shine Allah ya ce wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa ulaika humul muhtaduna. Kai wa masu haƙuri albishir, waɗanda idan musiba ta same su sai su maida al'amari ga Allah, su rarrashi kansu da kansu, su ce daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Duk mutumin da ya san watan wata rana zai rasa ransa, to dan ya rasa kuɗinsa kuma sai me? Sai haƙuri. Ran ma gaba ɗaya wata ran za ka rasa shi. Duk mutumin da ya san zai rasa rayuwarsa, kuma dan ka rasa wani matsayi na duniya sai kuma me? Ran ma gaba ɗaya wata ran za ka rasa shi. To shine ma'anar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka rarrashi kanka da kanka kan wani ya zo ya rarrashe ka. To Ubangiji ya ce masu irin wannan ɗabi'a ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, gaishe gaishe na musamman sun zo gare su daga ubangijinsu, ma'ana Allah ya ce a gaishe su. Wa rahama, kuma Allah zai ji kansu. Wa ula'ika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyun bayi. To da haka ƴan uwa mu zama masu haƙuri. Larabawa suka ce shi daman haƙuri duk lokacin da aka ce maka ka yi shi, to dama an san an ɓata ma. Menene haƙurin ma? Asabru shine habsun nafsi ala ma takra, tirsasa rai akan abin da bata so, shine haƙuri. To da haka malamai suka ce shi haƙuri yana da wahala, sai an daure, sai an jure. Bahaushe ce kowa aka ce yi haƙuri an ɓata masa. To shine wani balarabe ya ce as-sabru kasibri murrun fi mazaqatihi lakin awaqibuhu ahla min al-asali. Shi as-sabru haƙuri kasibri kamar guna ne, guna wani abu ne mai ɗaci. Da haka haƙuri yana da ɗaci, guna ma tana da ɗaci, kuma maƙotan juna ne ko a suna. Sadun ba'un ra'un, bambancin sabru bi fati sad, sibru bi kasri sad. Da haka maƙotan juna ne. Yadda guna take da ɗacin ɗanɗano, haƙuri ma yana da ɗaci, bai da daɗi. Murrun fi mazaƙati, ɗanɗanonsa bai da daɗi, kamar maɗaci ne. To amma sai dai lakin awaqibuhu ahla min al-asali, shi haƙuri ƙarshensa ya fi zuma zaƙi. Idan kai haƙuri to Allah Maɗaukakin sarki zai maye maka gurbi na abin da ka rasa da mafi alkhairi sama da shi. Shi yasa Allah yake gaya mana 'yan aljanna ba komai yasa suka shiga aljanna ba, haƙuri ne. Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Sakamakon haƙurin su ne Allah ya ba su aljanna, ya ba su kaya na alfarma na asan da asin. Da aka lalle mu zamo masu haƙuri, mu zamo jarumai, mu zamo jajirtattu. Yana daga cikin abin da Allah ya jarabce mu, musamman mu kabilar Hausa Fulani arewacin Najeriya, za ka samu mafi yawancin kabilun Najeriya sun fi mu haƙuri. Mu muna da ƙarancin haƙuri, muna da wutar ciki, ba mu da long time plan. To wannan shi yake sa da yawan kabilun Najeriya suke gaba, suke barin mu a baya, ake wuce mu a bar mu a tasha. Dan lalle mu zama masu haƙuri. Kuma ko mu ɗin yanzu abin ya zo mana, amma a da lokacin da muke da dattawa kuma muke girmama su, muke jin maganar su, muke ɗaukar tarbiyyar da iyaye da kakanni da malaman addini suke ɗora mu akai, a da al'amuran mu ba haka suke ba. Muna da haƙuri, muna da tsari, muna da tuntuɓar juna, muna da haɗin kai, muna da son juna, muna da zumunci, muna da, muna da, muna da waɗannan abubuwan da muka rasa su yasa yanzu duk al'amuran mu suka tarwatse, al'amuran mu suka zama suna kai kawo. To da haka dai mu dawo zuwa ga asali. Manzo Allah ya ce da Abdullahi dan Abbas, ya ce wa alam annan nasra ma as-sabr, ka sani ba za ka taɓa cin nasara ba sai ka yi haƙuri. Wani mawaki ya ce fa innaka lan tudrika al-majda hatta talqa as-sabra, ba za ka taɓa samun ɗaukaka ba sai ka ji ba daɗi kuma ka jure. Allah maɗaukin sarki ka ba mu juriya. To sannan wassala, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce mu dage da sallah. Sallah tana taimakawa wajen cin nasara, wajen kaiwa ga gaci, wajen samun biyan buƙata ta duniya da kuma ta lahira baki ɗaya. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce utul ma uhiya ilayka minal kitabi, ka ba abin da muka yi maka wahayi na littafi, wa aqimis sala, ka tsaida sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana mummunar ɗabi'a kuma tana hana dukkan wani aiki abin ki. Ma'ana mutum yana so ya tarbiyantar da kansa da kansa, to ya kula da sallah. In kaga al'amuranka sun rikice, to ka je ka binciki sallarka. In ko kaga kana sallah kuma duk da haka al'amuran sun rikice, to ka binciki yadda kake sallar, ba yadda Allah da ma'aiki suka ce ayi sallah ba ne. Domin a ka'ida in dai Allah ya ce ayi abu zai yi magani, to in an yin za a ga maganin. Kamar kai ne yanzu ka je asibiti baka da lafiya, likita ya baka ƙwayoyi ya sa maka ka'idojin sha, da ka zo sai ka sauka daga ka'idojin sha, amma kana sha, kuma sai ka dawo ka ce wa likita ai ban warke ba. Yanzu laifin na magani ne ko na kai mai shan magani? Na kai mai shan magani, ba laifin magani ba ne. Ba yadda Allah zai ce kaza magani ne kuma ka sha baka samu maganin ba, sai dai in baka sha shi bisa ga ka'idar da Allah ya ce a sha ba. Shi yasa wata rana bayan ayoyin suratul Nahl sun sauka da suke nuna cewa zuma magani ce ta ciwon ciki, manzo Allah ya karanta wa mutane ya ce zuma tana maganin ciwon ciki. Wani sahabi yana komawa gida sai ya tarar da dan uwansa yana ta nurkusu su cikinsa yana ciwo, sai ce kai an dace kuwa, yanzu ko manzo Allah ya ce mana zuma tana maganin ciwon ciki. Aka je aka samo zuma aka dura mai ya sha, da ya sha sai da dunkulewa, ya ce ai shi bai warke ba. Aka sake maka masa zuma ya sake nannaɗewa, ya ce shi dai bai warke ba. Sai abokin nasa sai ya dawo wajen annabi ya ce ya ma'aikin Allah, ka ce zuma tana magani, na je na ba ɗan uwana, na sake bashi, na sake bashi, amma bai warke ba, ciwon ma sai karuwa yake. Sai manzo Allah ya ce Allah yayi gaskiya, cikin ɗan uwanka ya ƙarya, je ka tambayi ɗan uwanka. Da ya zo sai ya tashe shi ya ce bawan Allah, tsakaninka da Allah ka warke ko baka warke ba? Ya ce ai tunda na sha da farko na warke, so nake kai ta ƙara mun. To da haka Allah subhanahu wata'ala ba zai taɓa ce mana abu yana yi kuma mu gwada bai yi ba, sai dai in ba mu gwada daidai ba. Da haka sallah da haƙuri suna sa ai nasara a rayuwa, ba wai sai a cikin kaza banda kaza ba, cikin komai. Bukatun duniya ne fuskance su da wannan abun guda biyu, haƙuri, mai da hankali akan sallah. Bukatun lahira ne fuskance su da wannan abubuwan guda biyu, haƙuri, mai da hankali akan sallah. Kuma duk lokacin da ake maganar sallah, sallah ta farilla fa ake nufi, ba wai ta nafila ba. Yanzu wani ana ce masa sallah hankalinsa ya tafi ta nafila, ya manta da farilla. Farilla ita ce jigo, nafila ba ta da amfani in farilla ba ta samu gindin zama ba. In farillar ka ta cika, ko nafilar ka a lahira ba a bincikawa, ba za a duba ba. Da haka duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce mana mu yi sallah, to ta farilla ake nufi. Duk lokacin da ya ce mana mu yi sadaka, farko zakka ake nufi, domin su ne wajibai. Shi Allah ya fi karɓar ka ta hanyar wajibi sama da ta hanyar nafila. Domin a hadisi kudusi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi, bawa na ba zai taɓa samun kusanci zuwa gare ni ba bi shay'in da wani abu ahabbu ilayya wanda na fi so min mabtaratuhu alaihi, sama da farillar da na dora masa. In so kake Allah ya soka, kula da sallolin farilla, san yadda ake tsarki, san yadda ake alwala, kula da sahun gaba, kula da zuwa masallaci akan lokaci da natsuwa. In ka tsare wannan ko baka nafila ya ishe ka. Amma kana wasa da sallar farilla, da daddare ka tashi kai ta zabga nafiloli, to ai kamar gini ne bai da kyakkyawan foundation, barna kake, ɓata lokaci kake yi, da iska ta zo sai ta ture shi. To amma idan sallar farilla ta samu gindin zama, to shine nafila sai ta biyo baya. Shine malamai suka ce da mutum zai kwana yana sallar nafila da daddare, amma da asuba ya rasa a sallar asuba a jam'i, yayi asara. Gwanda ka kwanta kai ta baccinka ba kai sallar dare ba, amma ka zo asuba akan lokaci ka samu sallar asuba a jam'i. Domin wannan sallar asubar yin ta a jam'i yafi duk tsayuwar daren da zaka yi. In dai sanadiyyar tsayuwar daren zaka iya rasa ta, to gwanda ita akan tsayuwar dare. Abin da zai nuna haka, ita Allah ya ce ka yi, waccan kuma zaɓi ya baka, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi, amma ita wannan dole ce. To shi ko duk abin da ya zama dole ya fi muhimmanci sama da wanda ba dole ba ne ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Malamai suka ce kula da sallah yana sa arziki, dogaro da wannan aya. Imam Malik ya rawaito cikin Muwadda, manzon Allah Sayyidina Umar idan asuba ta yi da wannan ayar ta cikin suratu Taha da ita yake tashin iyalansa bacci. Idan ya zo ya kwankwasa ƙofar matarsa, kan ya ce da ita wance tashi, sai ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu lit taqwa. Ma'ana yana nuna mata cewa ni ma ba ni na zo in tashe ki dan karan kaina ba, ba ni na zo in katse miki bacci dan karan kaina ba, ni ma sa ni akai.
Domin Allah yana cewa ne ka umarci iyalanka da sallah, kai ma ka dage da ita. La nas'aluka rizqan, a lahira ba za mu tambaye ka kuɗi ba. Da yawan mu muna da damuwa na mu bar wa iyalanmu dukiya, kada su sha wahalar rayuwa, da yake halal da yake haram, mu dai mutu mu ban musu kuɗi. Amma in ka je lahira baka bar wa iyalanka ko sisi ba, Allah ba zai tambaye ka ba wani ya ka tawo ka bar musu zero account, Allah ba zai tambaye ka wannan ba. Amma sai Allah ya tambaye ka ya sallar iyalanka, domin ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare iyalanku da kawukanku wuta. Yanzu kila za ka samu da yawa daga cikinmu har ɗan da yake goye an buɗe masa akawun ana aje masa kuɗi. Amma za ka samu mutum yana da ɗa balagagge ɗan shekara 30 bai taɓa koya masa sallah ba, bai taɓa kuma kai shi makarantar da za a koya masa ba. Kaga wannan barna ce ƙwarai da gaske. Lallai mu fi bawa addini mahimmanci sama da rayuwa. Ita rayuwar Allah ya ce zai mana, amma addinin mu je mu yi da kanmu. Sallar ka ba wanda zai maka sai kai, amma arziki Allah ya ce zai baka, kuma ba za ka mutu ba sai ka samu arzikinka duk inda yake. Alkawari ne Allah ya yi wa kansa, ba wata rai da zan karɓi rayuwarta sai duk abin da na ɗiban mata na arziki na bata kayanta, sai duk abin da na ɗiban mata na kwanaki ta cinye kwanakinta da arzikinta. To sannan da ka mu fi damuwa da aikin mu, mu bar wa Allah subhanahu wata'ala nasa aikin. To da ka Ubangiji ya ce wa innaha lakabiratun, sallah tana da nauyi, illa alal khashi'ina, sai ga masu tsoron Allah. Khushu'i malamai suka ce shine tattaruwar hankali lokacin ibada, shine khushu'i. Mutumin duk da yake sallah ba yi da khushu'i to sallarsa ba ta yiwa. Sallar da take kai mutum aljanna ita ce sallar da mai ita yake yin ta da khushu'i. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Lallai mu'minai sun samu aljanna sun kuma tsira daga wuta. Kamar mun tambayi Allah me suke yi suka samu haka, su waye su mu'minan? Sai ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, wadanda suke da nutsuwa a cikin sallar su. Kana sallah hankalinka yana tattare a sallar, kana sallah ka san yadda sallar take, kana sallah kana mai bawa sallar muhimmanci. Ba wai sallah sai ka gama duk hidindiminka na rayuwa sannan ka zo ka yi ta ba a bayan lokaci. To wannan bai bawa sallah muhimmanci ba. A'a, mutumin da duk abin da yake in an ce hayya ala sala zai iya bari ya taho sallah, sannan in ya zo zai yi ta da kula, sannan zai je ya nemi iliminta, sannan zai yi ta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Wannan shine khashi. Sayyidina Umar ya wuce ya ga wani mutum yana sallah yana soshe soshe, ya sosa nan, ya yakushi can, ya muntsini can, sai ya ce law khashi a hadha la khashi jawarihuhu. Da wannan yana da kushu'i a zuciyarsa da gabansa sun natsu, domin ya san a gaban wanda yake. To da yana daga cikin kushu'i kada ya zama kana soshe soshe, kana waige waige, kana taɓe taɓe a cikin sallarka. Ka tara hankalinka domin ka sani a gaban Ubangiji kake. Manzo Allah ce innal musalli yunaji rabbahu. Duk mai sallah fa kamar gaba da gaba suke da Allah suna tattaunawa. To ka ko kana gaban sarkin sarakuna ya kamata a same ka da nutsuwa, ya kamata a same ka a cikin kyakkyawan yanayi. To sannan Allah ya sake yin bayani akan su wane ne al-khashi'in, wanda Allah ya ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, sai ya ce allazina yadhunnuna, su ne waɗanda suke da tabbas annahum mulaqu rabbihim, sun san za su game da Allah. Ma'ana sun yi imani da lahira, sun yi imani da mutuwa, sun yi imani da tashin alkiyama. To kalmar zan a larabci tana zuwa da ma'anar zato, kuma tana zuwa da ma'anar yaƙini. A nan da ma'anar yaƙini ta zo. Qala allazina yadhunnuna annahum mulaqu llahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira wa dhannu an la malja'a min allahi illa ilayhi. Kalmar zanna zanna a waɗannan ayoyin da na kawo mana duk ma'anarta shine yaƙini, suka yadda suka sakankance. Domin idan mutum zato yake za a yi alkiyama bai tabbatar ba, to ba mumini ba ne. Duk mutumin da shi a wajensa alkiyama ta yi ne a yi, ta yi ba za a yi ba, to kafiri ne. Shine Allah ya gaya mana game da kafirai, ya ce inna zunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustayqinin. Mun fa zato muke game da alkiyaman nan taku da ake cewa za ta zo, ba mu da tabbas. To wannan kafirai ne. Amma shi mumini alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Daka yadhunnun bi ma'ana yuqinun. Alladhina yadhunnuna su ne waɗanda suke da tabbacin annahum mulaqu rabbihim, za su game da ubangijinsu, ma'ana za su mutu, za su je lahira, Allah zai tashe su, zai musu hisabi, zai ba su sakamako, in yayi kyau su tafi aljanna, in yayi muni kuma wal iyazu billahi wuta. Wa annahum ilaihi raji'un, kuma sun yarda cewa ga Allah za su koma. Sai Allah ya ce mai
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Allah ya ce ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan annabi Yaqub, Yahudawa kenan, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomina da na yi da su a gare ku, ma'ana da na yi ni'ima da su a kanku. A can ya bani Isra'ila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Anan kuma ya bani Isra'ila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Ubangiji ya maimaita kiran dan mahimmancin waɗanda ake kira kuma dan a ja hankalinsu. Kamar kai ne kana zaune da mutum sai ka ce Amadu, in ya ce na'am, ka sake cewa Amadu, to kaga ya nuna yana da mahimmanci a wajenka, kuma ya nuna abin da kake gaya masa kana nanata masa dan ya riƙe. Da haka Allah ya kira su a farko, yanzu ya sake kiransu a karo na biyu. Ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Yaqubu, ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Yaqubu. To sai dai abin da za mu lura, abin da aka faɗa a farko bayan an yi kira, wasu malamai suka ce ya bambanta da abin da aka kira ko aka faɗa a bayan kira na biyu. A can ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi. Nan kuma ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum. Kaga wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum ya bambanta da wa anni faddaltukum alal alamin. Shi yasa wasu malamai suka ce a Qur'ani ba a maimai, domin maimaita magana kamar rashin fasaha ne. Duk daɗin kalma in ana maimaita ta sai ka ji ta fita daga ranka, sai ka ji zaƙinta ya sale maka. An gane ko? To shi Allah baya maimaita kalma. Duk wanda kaga yana ɗaukar cewa maganar Allah akwai maimai, to bai fahimta ba ne ba. Yanzu kamar suratul Rahman da fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, fa bi ayyi ala'i, sai ka ɗauka maimai ake, ba maimai ake ba. Idan zaka tsaya ka karanta ka fahimta, ko malamin da ya sani ya karantar da kai, to zaka gane fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban ta farko ba ita ce ta biyu ba, domin kowace bayan ta wata aya ta biyo baya, ayar ita take fassara ta. Ya bani Isra'ila anan an faɗa a farko, an sake faɗa ta biyu. In ka lura abin da aka faɗa bayan ta farko daban, abin da aka faɗa bayan ta biyu daban, ashe daban suke. To haka nan a cikin suratul Mursalat, wailun yawma idhil lil mukazzibin, wailun yawma idhil lil mukazzibin, sai ka ɗauka maimaita ake, ba maimaita ake ba, kowace zaman kanta take yi, kowace ayar da ta biyo bayan ta ita take fassara ta. To haka nan a cikin suratul Qamar, faɗin Allah Maɗaukakin sarki mene walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir, da Allah ya ta maimaitawa. To wannan dai da ire-iren su yana nuna maka fasahar Qur'ani da balaga alqur'ani. Ubangiji yana da fasaha, yana da balaga, ya fi kowa fasaha, ya fi kowa balaga, bal shi yake bawa duk mai fasaha fasaha, yake bawa duk mai balaga balaga. Da haka zancen sa yafi na kowa fasaha, yafi na kowa balaga. Da haka a nan Ubangiji ya ce ya ku ƴaƴan Yaqub, ku tuna ni'imomi na da ne a gare ku. Mun faɗi waɗanne ni'imomi Allah ya musu, ya sanya su sarakuna, ya sanya mafi yawan annabawa daga cikinsu suka fito, ya ‘yantar da su daga Fir'auna bayan da suna bayi, ya yi musu kaza, ya yi musu kaza, ya kawo musu abincin aljanna tun suna duniya sun ci. Wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa. Da yawan mutane sun mutu a cikin su, kuma Allah ya sake raya su tun ba a je lahira ba. Domin kamar yadda za mu ci karo a wannan sura mai albarka, suratul Baqara, waje biyar Allah ya gaya mana mutum ya mutu ya dawo kuma ya ci gaba da rayuwa. Waje biyar. Kuma duk mutanen nan da suka mutu suka dawo suka ci gaba da rayuwa duk a cikin Banu Isra'ila aka yi su. To kaga wannan ma ba karaman ni'ima bace. To shine Allah ya ce uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. To sannan malamai suka ce da Allah ya jingina ni'ima gare shi a nan ya ce uzkuru ni'imati, ku tuna ni'imata, wannan kadai ya isa ya nuna maka ni'ima ba karama bace ba, domin ita ni'ima tana girma ne gwargwadon mai ita. Yanzu idan aka ce ni'imar ciyaman na local government da ni'imar gwamna, wacce ta fi? Ta gwamna, ai damar su ba ɗaya bace. Ni'imar kansila da ni'imar ciyaman, wacce ta fi? Ni'imar ciyaman. Ai matsayin su ba ɗaya ba ne. Kowa damar da constitution ya bashi ne fitar da kuɗi ma daga asusun gwamnati ai ba ɗaya bace. Gwamna zai iya fitar da kaza, zai iya kyautar kaza, ciyaman zai iya fitar da kaza, zai iya kyautar kaza. Wani ma ba yi da damar wannan, sai ya je ya nemi approval a wajen wani. To haka nan da za a ce maka ni'imar shugaban ƙasa, to ai ka san ta fita gwamna, ta fita ciyama, ta fita kansila. To ina kuma a ce maka ni'imar Allah?
Ma'ana ba karama bace ba. Waɗannan ni'imomin shi yasa za mu ga idan muka bi su dalla dalla yadda malamai suka faɗa, za ku ga ba wanda zai iya yin su a duniya in ba shi Allah ba. Iz ja'ala fikum anbiya, ya sa annabawa a cikin ku. Akwai wanda ya isa ya sa annabawa in ba Allah ba? Ba wanda ya isa ya zaɓa annabi a duniya in ba Allah ba. In duk mutanen duniya za su ce mun tsaya wa wane ya zama annabi, bai zama ba, saboda annabi Allah kaɗai ke naɗa shi. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi yake zaɓar annabawa da kansa. Yace ni nake zaɓa a cikin mutane, ni nake zaɓa a cikin mala'iku, sai na zaɓa na darji. Allah ya ce ni na fi ku sanin inda nake aje manzanci na. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi yafi sanin inda zai sa annabtarsa. To da ka kaga wannan ni'imar wanda daga cikinta akwai zaɓar annabawa, ba mai iya yin ta a duk duniya in ba Allah ba. Shi yasa Allah ya jingina wa kansa ita, kuma jinginawar ta nuna takaituwarsa da ita, sannan ta nuna girmanta a lokaci guda. Irin saukar da abincin aljanna duniya a ci, wa zai iya wannan in ba Allah ba? Babu. Irin a turo hadari ya zo yana bin ka ya maka inuwa kamar lema, wa zai iya maka wannan a duniya in ba Allah ba? Sai Allah. Irin mutum ya mutu a ce tashi ka ci gaba da rayuwa, wa zai iya wannan in ba Allah ba? Sai Allah. To shi yasa Allah ya ce uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna da ni'imomina waɗanda dai ni'ima da su a gare ku, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ku tuna na fifita ku akan halitta. Lafazin al'alami jam'i ne na alam. Alam kullu ma fi wallah, duk abin da ba Allah ba ana ce da shi alamu. Shine abin da Bahaushe yake cewa talikai. Talikai ma'ana halittu, sawa'an aljanu, mutane, tsuntsaye, tsirrai, ƙwari, dukkanin waɗannan sunansu al'alam, halittu. To duk abin da ba Allah ba sunansa halitta. To sai dai malamai suka ce ita halitta kowace da ajin da Allah ya aje ta da zamanin da Allah ya yi ta. Akwai alami zamanihim, akwai alami zamanina. Ma'ana akwai halittu na wannan zamani, akwai kuma halittu na zamanin da ya wuce, akwai kuma halittu na zamanin da zai zo gaba. Haka Allah yake canja generation, ana jujjuya zamani, ana jujjuya mutane, wasu su tafi wasu su zo. To haka tsuntsaye ma wasu su tafi wasu su zo, haka aljanu ma wasu su tafi wasu su zo, haka ƙwari ma wasu su tafi wasu su zo. Yadda muke mutuwa ake haihuwar wasu, haka su ma suke mutuwa ake haihuwar wasu. To da haka Allah a nan ya ce na fifita su akan halittu, yana nufin kowa da kowa. Malamai suka ce ba kowa da kowa ake nufi ba, a'a ana nufin halittun da suka yi zamani da su. An gane ko? A zamanin da Yahudawa suke, a zamanin da addininsu yake aiki, ba wata halitta ko wata ƙabila da ta kai su daraja a wajen Allah. Saboda darajar su ne ma yasa a cikin su Allah yake zaɓo annabawa. Iz ja'ala fikum anbiya'a, domin Allah ya zaɓi annabi a cikin ku yana nuna darajar ku. Shi yasa za ku ga a cikin mutane ake samun annabi, a cikin mala'iku ake samun annabi, amma ba a samun annabi a cikin aljanu. To da wannan ne malamai suka ce mutane sun fi kowa, sai mala'iku sun fi aljanu. Ma'ana tsakanin mutum da aljan, mutane sun fi aljanu daraja. Saboda me? Saboda mutane a cikinsu akwai annabawa, aljanu a cikinsu ba annabawa, ba wani annabi aljani. Kuma da wannan ne zaka daɗa gane bambancin namiji da mace. Jinsin maza ya fi jinsin mata, saboda a cikin mutane, a cikin maza akwai annabawa, a cikin mata ba babu annabiya. Allah bai yi ba annabiya mace ba. Wannan yake nuna maka jinsin maza ya fi jinsin mata saboda samuwar annabawa a cikin jinsin maza. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Ubangiji ya ce da annabi ba mu taba aiko wani annabi ba kafin ka sai maza kuma yan binni. Kaga babu mata kenan a annabawa, kuma babu ƙauyawa a annabawa. Ƙauyanci shine jahilci, ba wai bene ba. Ma'ana cikin annabawa ba jahilai, ba gidadawa. Kowane annabi wayayye ne bisa ga matsayi na wayewa a zamaninsa. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce na fifita ku akan halittu, ana nufin iya na zamaninsu. Domin idan ka fassara akan cewa Allah ya fifita Yahudawa akan duk halitta kai kuɗin goro, to zai nuna kenan sun fi al'ummar Annabi Muhammadu, wanda al'ummar Annabi Muhammadin akwai shi a ciki. Kenan Yahudawa sun fi manzo Allah? Ba zai yi ba. Al'ummar su ma bata fita manzo Allah ba. Da haka malamai suka yi kaidi suka ce alami na a nan ana nufin alami zamanihim, halitta na zamanin su. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce qala Abu Ja'far Ar-Razi Abu Ja'far Razi ya faɗa ruwaya tiryan tiryan har izuwa kan Abul Aliya Ar-Riyahi, ya ce abin da ake nufi da alam, ya ce ana nufin a alami zamanihim, ya ce fa inna li kulli zamanin alaman, ana nufin halittun zamanin su, domin kowane zamani akwai irin halittar da Allah ya yi a cikinsa. To da ka halittun da Allah ya yi a zamanin Yahudawa, su Yahudawa su suka fi kowa. In ka duba duk abin da aka ba su ba a ba sauran ba, amma mu da muka zo bayan su an ba mu abin da ya fi nasu. Ubangiji ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku ne fiyayyun mutane duka. Mu ba a ce ba kuntum khaira alamina, a sai aka ce kuntum khaira ummatin, ku ne fiyayyin dukkan wata al'umma. To al'ummar da al'umma ce, al'ummar yanzu ma al'umma ce, wacce za ta zo gaba ma al'umma ce. Da haka wannan ya nuna darajar al'ummar Annabi Muhammadu ta fita Yahudawa, domin mu sai aka yi amfani da kalmar da take nuna kowa da kowa, aka ce mun fi kuntum khaira ummatin, ba kuntum khaira alamin ba. Sai Allah ya faɗi dalilin da ya sa muka fi kowa, sai ce ukhrijat lin nasi, ku sai da muka yi screening a cikin mutane sannan muka zaɓo ku. Domin da Allah zai zaɓo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da ya screening ɗin annabawa duka sannan ya zaɓo annabi daga cikin annabawa. Manzo Allah duk wani annabi manzo Allah ya fi shi. Da Allah zai zaɓo wa manzon Allah abokai, sahabbai kenan, sai da Allah ya tara abokan dukkan annabawa sai aka yi screening, sai aka ciro nasa abokan. Da haka abokan annabi sahabbansa sun fi sahabin kowane annabi. Da Allah zai zaɓar wa annabi mata sai da ya screening ɗin mata. Shi yasa ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa, ku matan annabi ba fa kamar kowace mace kuke ba, ku daban ne. Da Allah zai screening ɗin littafin da zai ba annabi sai da ya screening ɗin littattafai ya zaɓo Qur'ani. Duk abin da ka sani da Allah zai ba annabi sai da ya masa zaɓe. Garinsu sai da aka zaɓa, shi yasa Makka ta fi kowane gari a duniya. Wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadhal baladul amin. To haka nan da Allah zai zaɓar wa manzo Allah zamanin da zai zo a ciki sai ya zaɓan masa wannan zamanin, ƙarshen zamanna. Shi yasa Allah ya ce al'ummarsa ta fi ta kowa, komai nasa ya fi na kowa sallallahu alaihi wasallam. To ina ne cewa salatin wani ya fi nasa? Baka san wannan ba ne? Shi manzo Allah kan komai nasa ya fi na ne, ya fi na kowa. In ka yarda annabi ya fi kowa, to dole ka yarda komai nasa ya fi ne, ya fi na kowa. Amma yanzu ka zo ka ce annabi ya fi kowa, amma fa ga wani abu na wani ya fi nasa, abin da kake so ka ce a wannan ɓangaren shi wannan ya fi annabi. Wannan shine abin da kake so ka faɗa, ko baka faɗe shi da baki ba, a wajen masu hankali sun fahimci haka ne saƙon. To da ka aqidar musulunci manzo Allah ya fi kowa, komai nasa ya fi na kowa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku al'ummar manzo Allah kun fi na kowa. To kaga a nan ya nuna mun fi Yahudawa. Haka Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Saboda haka ne muka sanya ku ku al'ummar Annabi Muhammad ummatan, ku zama al'umma wasatan mafificiya, litakunu shuhada'a 'alan nas, domin a lahira sai da shaidar ku kowa zai shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin ceto, ya ce a ranar lahira Allah madaukakin sarki zai tashi Annabi Nuhu ya masa tambaya, ya ce Nuhu na aike ka zuwa ga mutanen duniya, ka je? Sai ce ya Allah na je. Sai Annabi Nuhu ya ce, sai Allah ya ce da shi waye shaida ka cewa ka je? Sai Annabi Nuhu ya ce Muhammadu da al'ummarsa su ne shaidata. Za a tambayi mutanen Nuhu a ce ku Nuhu ya zo muku? Su ce wallahi ba mu ga kiyarsa ba, bai zo ba ya Allah, shi yasa mu ba mu imani ba. To shine sai Allah ya ce kai Nuhu waye shaida ka na cewa ka da manzanci? Sai ce Muhammadun wa ummatuhu, Annabi Muhammadu da al'ummarsa. Sai Allah ya tambayi al'ummar Annabi Nuhu, ku Nuhu ya je wajen mutanensa? Sai mu ce ya Allah Nuhu ya je. Sai Allah ya ce ya aka yi kuka sani? Kun yi zamani da Nuhu ne? Ban yi ba, amma Qur'ani ya zo mana babban kundi wanda la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sai Allah ya ce to a Qur'anin a ina aka ce Nuhu ya je? Sai mu karanta inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an ibudu Allaha wattaquhu har zuwa ƙarshe. Sai mu karanta wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Sai Allah ya ce kun yi gaskiya, to amma Qur'anin wa ya kawo muku shi? Sai mu ce ga wanda ya kawo mana, sai mu nuna manzo Allah. To maganarsa ita ce ta ƙarshe, end of discussion, final discussion. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce tabbas ya Ubangiji ni na kai musu wannan littafi da ka bani, Kuma a cikinsa ne ka gaya mana cewa Nuhu ya je wa mutanensa. Shikenan sai Allah ya karɓi shaidan Nuhu. Allah zai yi haka ne fa ba wai dan bai sani ba, dan tabbatar da adalci. Wannan shine ma'anar alhakamul adal. Allah mai hukunci ne mai adalci, domin cikar hukuncin adalcin alƙali shine yayi hukunci da abin da hujja ta nuna masa, ba da kawai iliminsa ba. Yanzu da a ce kai alƙali ne a wannan masallacin muna zama, wani annabi Allah ya tambaye shi, ka je wa mutanenka? Eh na je. Me ya hujja? Ga hujja, ga dalili. Ku an zo muku? Ba a zo ba. Me ya hujja? Ga hujja, ga dalili. Kai waye shaidarka? Sai ce Muhammadin wa ummatu. To kasantuwar mu mu za mu wa sauran al'ummomi shaida a lahira, sannan Allah ya musu hisabi. Wannan ya nuna fifikon mu da darajar mu akan su. Kamar kai ne a ce ba za a ɗauki wani aiki ba sai kai masa signing, ya nuna kafi shi. Yanzu shi zai zo ya ci arzikinka, shi zai zo ya maka fadanci. To wannan shine abin da Allah yake nunawa don ya nuna falalar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akan sauran al'ummomi. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam al-Hakim daga Huzaifa ibn al-Yaman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku al'umma ta ku ne cikamakin al'umma ta 70 a tarihin duniya. Kuma daman Allah ya kaddara al'umma 70 zai yi a duniya. Yanzu da zaka bi tarihi kana lissafawa al'ummar annabi kaza, al'ummar kaza, al'ummar wani, kan ka zo kanmu sai ka irga al'umma 69. Mu ne na ƙarshe cikon na 70. Manzo Allah ya ce kuma daga ku Allah ba zai sake wata al'umma ba, ku ne na ƙarshe. To amma duk da ku ne na ƙarshe, duk waɗancan kun fi su daraja a wajen Allah, kun fi su martaba a wajen Allah. Shi yasa in an je lahira da mu za a fara hisabi. In an je lahira mu za mu fara shiga aljanna kafin su, duk sai sun jira mu. To kaga wannan ma ya nuna falala, ya nuna daraja. Kamar ka zo waje ne a rufe ƙofa a ce ai ba za a buɗe ƙofar ba sai wani ya zo, sai da wani ya zo sai aka buɗe ƙofa sai shiga, sai a ce to kai ba zo ka shiga, duk da ka riga shi sammako, sai ko ba komai ya nuna maka wannan din ya fi ka. To wannan shine abin da yake tabbatar da falala da daraja al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan sauran al'ummomi. Da haka lafazin wa anni faddaltukum alal alamin baya nuna Yahudawa sun fa al'ummar Annabi Muhammadu. Alamin da ake nufi iya mutanen da suka rayu a zamanin su da halittun da suka rayu a zamanin su. Sannan malamai suka ce lafazin alamina lafazi ne da yake nuna taron masu hankali, domin jam'i ne wanda ake wa al'uqala masu hankali, jam'u muzakkar salim ne. Shi jam'u muzakkar salim a larabci ana yin sa ne ga masu hankali, tare da cewa halittun Allah akwai masu hankali akwai marasa hankali, kuma marasa hankalin ma sun fi yawa. To amma me yasa Allah a nan yayi wa halittu jam'i na masu hankali? Suka ce dan a nuna fifikon mai hankali akan mara hankali. An gane ko? Yanzu kamar ka ga mutum ne da akuyarsa sai ka ce ku suwaye, ku suwaye, ka ga maganar mutane kai, amma ka shigar da akuyarsa a cikinsa, ko ɗin nan har da akuyar a ciki, ko ba haka ba? Ta basaukace an ce ku nawa anna, wai basaukace ne aka ce ku nawa annan, ma'ana ku nawa ne? Sai ce mu tara anna da bai rabe. Saboda sun wai su tara ne a nan sai bai rabe. To kaga ya ware bai rabe daga mutane, kawai bai rabe ba mutum ba. To an ce bai raben yana jin Hausa sai ya fusata ya ce bai rabe ba mutum ba. To a nan Allah ya mana jam'i ne na kuɗin goro, da masu hankali da marasa hankali, sai ya mana jam'i gaba ɗaya. Malamai suka ce amma har da masu hankalin ake nufi. Wa anni faddaltukum alal alamin, na fifita ku akan dukkan halittu, jakai suna ciki, dawakai suna ciki, awakai suna ciki, raƙuma suna ciki, kuma mutane ma suna ciki. Da haka wannan shine abin da ake kira da taglibi, abubuwa masu yawa amma sai a rinjayar da ɓangare ɗaya akan sauran, sai su ɓangaren sai su shiga ƙarƙashin sauran. Shine wa anni faddaltukum alal alamin. Sai Allah ya ce
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah ya ce wattaqu yawman, ku kiyayi wani wuni. Ubangiji nan yana magana da Yahudawa amma magana ta shafe mu. Shine abin da ake kira da al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Tare da cewa maganar da Yahudawa ake ko ta zo a ƙarƙashin maganar Yahudawa, amma ta shafi kowa da kowa. Domin ka kiyayi wani wuni, wuni shine ranar tashin alkiyama. Shin ranar tashin alkiyama da Yahudawa kawai za a yi? Kowa ma yana nan. Yadda da Yahude zai ji tsoron lahira ya tsaya ya imani ya aiki na gari, haka kai ma ake buƙata, haka kowa ma da kowa. To sannan a nan Allah ya ce yawman, Ku kiyayi wani wuni, sai ya kawo shi common. Kun san a larabci akwai al-ma'arifa da kuma annakira, kamar a turanci proper noun da common noun, suna gama gari da sunan yanka. To lahira gama gari ce ko sanannen abu ce? Sanannen abu ce. Ubangiji ya riga ya gama faɗar sifofinta da abubuwan da za su faru a cikinta, da haka sananniya ce a wajen kowa. To amma me yasa a nan Allah sai kawo ta na kira, suna gama gari kamar wanda ba a sani ba? Ku kiyayi wani wuni. Malamai suka ce an yi tankiri ne a nan don girmamawa, domin su larabawa a maganganunsu cikin salo in suna so su girmama abu sai su kawo shi na kira. An gane ko? To wannan tankirin ba li gairi ta'arifi ba ne ko li annahu majhul, a'a, bal litafkhim wa ta'zim, dan girmamawa ne da kambamawa. Yaso da dama Allah sai ya kawo sunan annabi babu ma'arifa, ya kawo shi na kira, ba wai dan ba a san annabin ba, sai dan girmama shi. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasulan fa asa fir'aunu rasula fa akhadnahu akhdan wabila. Allah ya ce mu muka aiko muku da wani gawurtaccen annabi, ba wai dan ba ku san shi ba, kun san shi, amma me yasa muka kawo shi da wannan salo? Dan mu girmama shi. Annabin da aka turo mana ai shine annabi Muhammad, waye bai san shi ba? Kama arsalna ila fir'auna rasulan, kamar yadda muka tura wa fir'auna da wani gawurtaccen annabi. Wani annabi aka tura wa fir'auna? Annabi Musa, kowa ya san shi. Amma me yasa aka kawo shi na kira? Littafqimi wa ta'zim, dan girmamawa. Sai Allah ya ce fa asa fir'aunur rasula, nan kuma sai ya kawo shi ma'arifa, sai fir'auna ya saba wa wannan annabin da aka aika masa, shine dai Annabi Musa alaihi salam. Da haka malamai suka ce a nan Allah ya ce wattaqu yawman a madadin wattaqul yawma, ku kiyayi wani wuni, wunin da yana da girma kuma yana da ban tsoro. Da haka tankiruhu littafkhimi wat tahwili, dan girmamawa da kuma firgitarwa. To wannan wuni shine wunin tashin alkiyama, wunin da Allah madaukakin sarki ya sifanta shi da sifofi na ban tsoro. Yawman yaj'alul wildana shiban, ranar da yaro kankani zaka ga furfura ta fito masa saboda tashin hankali. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da uwa duk sanda take wa ɗanta za ta jifa da shi ta kama gabanta. Wa taran nasa sukara, ranar da zaka ga mutane suna marisa, suna tumbele irin na mashaya. Sai Allah ya ce wa ma hum bisukara, kuma fa ba sha suka yi ba, walakin na azaballahi shadid, sai dai tsananin azaba ce ta firgitar da su. Bal sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adha wa amar. Allah ce rabu da su, ranar da za mu haɗu da su ita ce ranar tashin alkiyama. Ranar tashin alkiyama ta fi komai ta da hankali, ta fi dukkan wani abu mai ɗaci sa ɗaci a jiki. To da wannan shine wunin tashin alkiyama. A wata yar Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wa khashaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku kiyayi wani wunin da uba ba zai tsinana wa ɗansa komai a cikinsa ba, ɗa ba zai tsinana wa ubansa komai a cikinsa ba. Inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah na cewa wannan rana za ta zo wallahi gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kar ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku ta raba ku da yin shiri da kintsi na wannan rana. Wala yaghurrannakum billahi algharur, kar ku yadda shaytan ya raba ku da Allah. To wannan shine wani tashin alkiyama da Allah yake jan kunnen Yahudawa a kansa, irin yadda mu ma ya ja kunnen mu a kansa. Waqshaw yawman ko wattaqu yawman, a nan la tajzi nafsun an nafsin shay'an, wata rai ba za ta tsina nawa wata wani abu ba. Anan nafsun an nafsin aka kawo na kira shi ma malamai suka ce lita umma, dan ta nuna kowa da kowa ake nufi, domin ka'ida an nakiratu fi siyaqin nafi ta ummu. Kowace rai da ka sani a wannan rana ba za ta tsina nawa kowace komai ba. Idan uba ne ba zai tsina nawa ɗansa komai ba, in miji ne ba zai tsina nawa matarsa komai ba, in sarki ne ba zai tsina nawa bafade komai ba, in mai mulki ne ba zai tsina nawa talakansa komai ba. A duniya ne muke iya wa junanmu amfani, amma a lahira kowa ta kansa yake. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Ranar da miji zai gudu ya bar matarsa, duk soyayyar da take tsakani. Ranar da uba zai gudu ya bar ɗansa, duk soyayyar da take tsakani. Ranar da ɗa zai gudu ya bar ubansa, duk ƙaunar da take tsakani. To kaga wannan ya kamata mu gane lahira ba waje ba ne da zaka miƙe kafa ka ce zaka je ka ci alfarma, waje ne da aiki ne yake tasiri kafin alfarma. Shi yasa manzo Allah ya ce da Nana Fatima yarsa da baffansa Abbas da Safiya innarsa, ya ce a duniya ku roƙe ni duk abin da kuke so, in dai nawa ne zan yi muku, amma lahira ku shirya mata da kanku. Kar mu je lahira ku ce Kun san annabi ko ke ɗan annabi ce ko kai kawun annabi ne. Manzo Allah ya ce a lahira Allah ba zai kalli dangantaka kowa ba, aiki zai kalla. Shi yasa ma da an busa ƙahon lahira maganar cewa na san wani ta ƙare. Fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Da an ce an busa ƙaho, magana kai baban wani ne ta tashi, magana kai wan wani ne ta tashi, magana kai classmate ɗin wani ne ta tashi, babu wannan. Yanzu kawai maganar aiki ake. Da haka mu tsaya mu yi aiki gwargwadon ikon mu, kada mu yadda wani ya zo ya ruɗe mu ya ce mi abin da muka ga dama in an je zai samu aljanna a aljihu. Wannan maganar banza ce. Ko ya ce kai duk abin da ka ga dama in an je shi zai tsaya ma. A duniya ma in ka shiga wata kwakyariya ba zai tsaya ma ba. Karamin misali sau da dama kullum da nake faɗa wanda ya kamata mutane su gane, idan kana jin wane zai tsaya maka, wata ran ku haɗa tafiya da shi za ku hau jirgin sama. Sau da dama in na zo iyakar ni farkon abin da yake tuno min nake hararowa gudun ya da kanin wani da za a yi a ranar lahira. Kun san lahira gate gate ne, haka manzo Allah ce lahira gate gate ne. Akwai gate ɗin da in ka zo ba za a tambaye ka ba, kawai kallon ka za a ce ka wuce. To haka jirgi in za ka hau akwai jami'an tsaron da in ka je wucewa ta wajen su ba ruwansu da jakarka, amma duk sun gama kallon ka wuce. Akwai wajen da in ka je na'ura ce kawai za ta duba jakarka, akwai wajen da kuma sai an shafa jikinka. To haka alkiyama take, kan ka shiga aljanna haka za a rinka tare ka, a nan a bincika kaza, a can a bincika kaza. To irin wannan wajen a nan kake gane wani yana tsaya wani. Ku je wucewa a tsare jakar wani abokinka, da za ka ga duk kuna ta hira kafin a kira ku a fara bodin, amma ana fara bodin aka ce akwai matsala jakarsa tsaya, ko kallon sa ba kai ba ka nuna ka san shi, ya nuna ya san kama matsala ce, sauri kake ka wuce. To ba haka alkiyama take. Amma mutane a iyakar ba sa iya tsaya ma, wai su ce maka an je lahira za su tsaya ma. A iyakar mutane ne ɗan uwansu suke bincike, amma suke nuna ba su san ka ba in ka zo da matsala, sai a lahira da mala'iku ne suke bincike wani zai tsaya. Ai kaga wannan rainin hankali ne, kai ma ka zama shashasha. Kuma mutum ya ce zai baka aljanna kai duk abin da ka ga dama, alhalin a Najeriya ya kasa baka fili a Abuja. Duk shehun da yake raba aljanna wani yana da fili a Abuja, to ya baka Abuja. Ka ce ala gaba ta malam, ni aljannan nan tunda ba mu je ba yanzu filinka na Abuja nake buƙata, dan Allah ba ni shi ka gani.
Wajen Asokoro.
Ya baka kila a Sokoro ko ya baka a Mita ba.
Ko Gwazafi.
Yayi ko a yanya kila ba zai baka ba. Kaga wannan wani irin rainin hankali, ya kamata mu zama muna da wayo, mu zama muna da hankali. Da ba mutum sai aje hankalinsa sai ya zama mahaukaci. Saboda ka'idar Allah, duk wanda shari'ar Allah bata wayar da shi ba, to zaka ga ba gidaje ne. Ai masa wayo abu ne mai sauƙi. Duk wanda Qur'ani bai wayar da shi ba, to wallahi dan ƙauye ne, ba Amerika ba, in sama ta ɗaya ya je ya dawo, wallahi ba ƙauye ne shi. Sai kaga ba gidaje ne. Sai kaga mutum ya je Amerika, ya je Ingila, ya je kaza, amma idan buƙata ta taso masa karama da yake bai da haske na imani, bai da tarbiyya ta Qur'ani, sai ya tafi wani ƙauye ya je wajen wani boka da shi ko ajin firamare bai taɓa suwa ba, wai shi zai warware masa matsala. Dan Allah ina wayan naka, ina Turai din da ka zagaya, kuma ka je wajen wani boka ya daka ma tsawa ya zage ka, kuma baka da yadda ka iya, kuma ya ce taho da baya, kai ba mota ba kai bas. Zai karɓan ma kuɗi ya ma waye, ya ce shi baya karɓa hannu da hannu, a je a nan. Dan Allah da wanda ya karɓa da wanda ka aje masa ya ɗauka me bambanci? Amma saboda baka bi Allah ba, sai Allah ya bar gidadawa ɗan ƙauye su ta wasa da hankalinka. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Daka Ubangiji ya ce wakhsha yawman la yajzi wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Ubangiji ya ce kuma wa la yu'khadhu minha shafa'a, yuqbalu minha shafa'a. A ranar alkiyama ba a karɓar ceto. Ma'ana a ranar alkiyama akwai ceton da ba zai yi amfani ba. Malamai suka ce ceto iri uku ne. Akwai wanda zai yi amfani, akwai wanda ba zai yi amfani ba. Idan mutum ya karanta ayoyin Alkur'ani game da ceto, zai ga wasu ayoyin suna cewa za a yi ceto, wasu ayoyin suna cewa ba a ceto. Babu cin karo tsakaninsu. Akwai ceton kafirai, wanda kafirai ɗan uwansu suke ce musu za mu cece ku. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Suna bauta wa koma bayan Allah waɗanda ba su da ikon su amfanar da su ko su cutar da su, amma suna cewa su za su cece su a wajen Allah. To wannan ceton ƙarya ne, babu shi ma a lahira. Baka bauta wa Allah kuma ka je wani ya wutar da kai, babu wannan ceton. Shi yasa Allah ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Su irin waɗannan mutanen ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Su da kansu a wuta za su ce fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Yau gashi ba mu da maceci, ba mu da wani masoyi da zai nuna mana ƙauna.
To irin wannan ceton babu shi ma a lahira. Duk ayoyin da kaga sun ce babu ceto, irin wannan suke korewa. To amma kuma akwai ceton muminai. Duk ayoyin da suke cewa za a yi ceto suna nufin na masu imani. Sannan shi ma ceton masu imanin da sharaɗi sai da izinin Allah. Shine Allah yake cewa man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi wala tanfa'u shafa'atu illa indahu illa liman azina la. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Da haka akwai ceto, amma ceton mai ka'ida. Wanda zai yi ceton Allah ne zai nuna, wanda za a ceta din Allah ne zai nuna, sannan wanda za a ceta din yayi aikin alheri sai dai makinsa ne bai kai ba. To shine sai Allah ya ce je ka ka taimako wani ka fito min da shi, je ka. Shi wanda ya ceton an nuna yana da alfarma, shi kuma wanda aka ceton ya samu alfarma. To wannan ita ce ka'ida. To da mai alfarma da wanda ya samu alfarma zaka ga duk mutanen kirki ne, amma mara alfarma ba mutumin kirki ba ne, wanda ba a yi masa alfarma ba ba mutumin kirki ba ne. To shine kafiri. Da haka Ubangiji ya ce la tuqbalu minha, la yuqbalu minha shafa'a wa la yu'khadhu minha adl. Kuma a lahira ba a karɓar beli. A duniya idan aka kulle ka, in wani bai fito da kai da alfarmarsa ba, kuɗin ka sai su belin ka. To a lahira alfarmar wani ba za ta fito da kai ba in kai ba mutumin kirki ba ne. Sannan in kana ma da kuɗin, kuɗin ba za su yi maka amfani ba. Innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum. Ubangiji madaukakin sarki ce kafirai inda duk dukiyar duniya ta su ce, kuma a ƙara musu da cikin duniya na zinare su bayar a matsayin fansa beli dan Allah ya kare su daga azaba, Allah ba zai karɓa ba, domin a lahira ba a beli. Shine ma'anar wala yuqbalu minha adalun. Ubangiji ya ce wala hum yunsarun, kuma kafirai ba za a taimake su ba. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.